To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC London. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Lokaci na ƙurewa wajen gano waɗanda suka tsira daga girgizar ƙasar da aka yi a Turkiyya da Siriya. Kawo yanzu mutum fiye da 11,000 aka tabbatar sun rasa rayukansu. Jama'a na ƙara fusata a Uganda kuma yayin da jam'iyyar adawa ke cewa ana kama 'yan gwagwarmaya a kan tituna. Yawan mutanen da suka hallaka a girgizar ƙasar da aka yi a Turkiyya da Siriya ya haura 11,000 a halin da ake ciki. Ƙungiyoyin agaji sun yi gargaɗin cewa lokaci na ƙurewa na gano wasu ƙarin mutanen da ɓuraguzan gine-gine suka danne. Yau shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya ziyarci wasu daga cikin wuraren da girgizar ta yi wa illa. Ga Ibrahim Mijinyawa da fasarar rahoton Tom Batman.
A lardin Idlib na Siriya ba a cika ganin lokuta na murna ba. An zakulo mutum shida 'yan gida ɗaya daga baraguzai. Suna kabbara Allah mai girma a lokacin da ake fito da waɗannan masu sauran numfashin. Amma ƙaddara ba ruwanta da fagen dagar Siriya. Kuma a waje har yanzu ana faɗi tashin ganin agaji ya isa zuwa wannan yankin da ya lalace. Taimako na zuwa kudancin Turkiyya, amma ga wasu kawai. A garin Adana, iyalan mutanen da ba a gani ba na jira da kuma sa ido. An fito da gawawwaki takwas daga baraguzan wannan ginin a cikin dare, ɗaya daga cikinsu yaro ne. Jikokin Sharif mata biyu na bacci a lokacin da aka yi girgizar ƙasar. "Ban ga ƙananan tumakina ba, da Allah a cece su," in ji ta.
There is an intense focus.
Ana mai da hankali matuƙa akan wani ɓangare na wannan baraguzan ginin a nan. Kuma a duk lokacin da wani abu ya faru, mutanen da ke dakon jiran wani sabon labari sukan sa rai da ganin 'yan uwansu da ba a gani ba. Ya zuwa yanzu dai ba su sami abin da suke so ba. Kuma ganin cewar masu aikin ceton da ke nan na ɗaya daga cikin waɗanda suka fi kayan aiki masu kyau, labarin ya fi muni idan muka ƙara yin gaba zuwa wani wajen. A kodayaushe ma'aikatan lafiya na bin masu aikin ceto, amma a kowane lokaci akan sake gano wata gawar. Sai kuma iyalai su ƙoƙarin gano kowaye yayin da wasu ke makoki. Wani bala'in ya afka a lalatattun titunan Adana, an dai kasa kai wa mutane da dama ɗauki. Turkiyya ta ce a yanzu an tura sojoji fiye da 20,000 da kuma ma'aikatan ceto. Amma mutane na ƙara fusata saboda rusassun gine-ginen da har yanzu ba a caje su ba. Sannan ga yunwa da waɗanda suka tsira ke fama da ita. Shugaban ƙasar Turkiyya ya ziyarci mutanen da suka rasa gidajensu a wani yanki, inda ya alkawarin baiwa kowane iyali ɗaruruwan daloli. Har yanzu dai akwai fatan ganin wasu a cikin wannan duhun. An fito da Beza 'yar shekaru 4 a raye, an ga lafiyar talau bayan an duba ta, sai barka. An dai ceto yaro guda a inda da yawa ke cikin mawuyacin hali.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Kotun Kolin Najeriya ta yanke hukuncin cewa mutane za su iya ci gaba da amfani da tsahin takardun kuɗi bayan ta ɗage wa'adin ranar Juma'a mai zuwa. Ana fuskantar matsalar kuɗaɗe a Najeriya saboda tahiyar hawainiyar da ake wajen samar da sabbin takardun kuɗin. Ana hayaniya sosai a bankunan ƙasar kuma yayin da jama'a ke ƙoƙarin samun sabbin kuɗaɗen. Rundunar Majalisar Ɗinkin Duniya mai kiyaye zaman lafiya a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta ce za ta gudanar da bincike tare da jami'an gwamnatin ƙasar kan kisan wasu masu zanga-zanga uku. In ji rundunar, lamarin ya faru ne lokacin da masu zanga-zanga suka kai hari akan wani ayarin ta jiya, suka ƙona manyan motoci huɗu tare da kwasan ganima. Majalisar Ɗinkin Duniya na gargaɗin cewa akwai babbar yiwuwar za a fuskanci bala'in yunwa a Somalia daga watan Afrilu mai zuwa, saboda hasashen yanayi ya nuna cewa ba za a samu ruwan sama ba a damuna ta shidda a jere. Da take ƙaddamar da shirin kai ɗauki na bana a birnin Mogadishu, Majalisar ta ce ana buƙatar fiye da dala biliyan 2.5 don agazawa mutum kusan miliyan 8. A Ziyarar bazatar da ya kai Birtaniya, shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya gana da sojojin Ukraine ɗin da ke samun horo a Birtaniyar, inda ya ba wasunsu lambobin yabo da kuma ganin yadda suke koyon tuƙa tankunan yaƙin Challenger. Tun farko kuma Mr. Zelensky ya gana da Sarki Charles kuma ya yi jawabi a Majalisar Dokokin Birtaniyar. A taron manema labarai na haɗin gwiwa, Prime Minister Rishi Sunak ya ce babu batun da ba za a tattauna a kai ba. A Uganda, jama'a na ta nuna takaicinsu kan yadda ake ci gaba da kama masu fafutukar siyasa da ma sauran mutane da yawa da kuma tsare su saboda sun soki gwamnati. Jami'an tsaro na farin kaya da masu sanye da kayan sarki su ne ke kama mutanen a kan tituna ko kuma a gidajensu, suna jefa su a motocin da ake wa lakabi da drone. Wannan tabi'a ta yi kamari ana gab da yin babban zaɓen 2021 a Ugandar da kuma bayan zaɓuɓɓukan. Ga Nabeela Mukhtar Uba da fasarar rahoton Patience Atuher.
Ba hotuna ba kawai, har da ranar haihuwa da bayanan katin shaida da wurin da ake zargin an kama waɗannan mutanen. Jam'iyyar adawa ta National Unity Platform ta ce fiye da mutum 20 mambobinta da masu fafutuka aka ɗauka da drones kuma ba labarinsu. Kuma ba masu fafutukar siyasa kawai aka ɗauka ba. Rosie Nasuna ta ce ɗanta Denis Zimola an ɗauke shi cikin drone daga tashar 'yan acaɓa a Kampala inda yake jiran kwastomomi. Ya faru ne a Disamban 2020 kuma babu labarinsa har yanzu.
Idan aka kama mutane, ana kai su gidan yari. Mun tafi can, amma ba mu ga mutanenmu ba, ba a yi rajistan sunayensu ba. Mun tambayi gwamnati idan suna tsare, su ba mu dama mu gan su ko mu kai su kotu.
A
2021 mun haɗu da iyalan mutum 18 da aka kama a gidajensu a lardin Kyotera a cikin dare a Janairu. Sun shafe wata 2 a tsare. Daga baya aka jefar da su kusa da ƙauyensu. An sake su ba wata tuhuma. Ronald Muwonge na cikin waɗanda aka ɗauka, ko da yake yanzu yana gida. Ya ce rayuwarsa ba za ta taɓa dawowa daidai ba.
Ina fuskantar ƙalubalen kula da iyalina. A yanzu zan iya kowane aiki don ciyar da su, amma aiki na wahalar samu. Bani ma da isasshiyar lafiya saboda an azabtar da ni. Har yanzu ina jin zafi a ƙirjina, bani jin daɗi tun da na dawo.
Tsaffin waɗanda aka kama sun ce an gana musu azaba, an rufe fuskokinsu tsawon lokacin da suke tsare. Ba su taɓa tozali da waɗanda ke musu tambayoyi ba ko sanin wurin da aka ajiye su. Sai dai hukumomin Uganda sun musanta zargin azabtarwar. Galibin waɗanda aka kama daga baya an gurfanar da su kotun soji. A Disambar bara, kotun tsarin mulki ta zartar da hukuncin hana gurfanar da fararen hula a kotun soji. Amma tun farkon shekarar nan mutane da dama aka gurfanar a kotun sojin. An ci gaba da kaman tsawon shekara 2 kuma an tuhumi waɗanda aka kama da laifuka da dama. An kama Jamshid Kavuma a wurin aikinsa gidan rawa da dare a Kampala a Nuwamban bara. Ya ce an harbe shi a kafa aka wurga shi cikin drone. Bayan wata ɗaya aka sake shi bayan tuhumarsa da lalata motar da ke ɗauke da shi. Gwamnati ta yi ƙoƙarin bayani kan kaman.
Their arrests, legal arrests.
An kama kuma bisa doka. An yi hakan ga mutanen da suka yi laifi. Wasunsu an same su da kayayyakin soji, kuma doka ta fayyace komai, don haka wasunsu an gabatar da su domin fuskantar shari'a.
And you know the law is clear. So some of them have been undergoing prosecution in courts of law.
Yawancin tsoffin waɗanda aka kama sun ce suna fama da raunuka, kuma drone da ke firgita mutane zai ci gaba da tasiri a zukatan 'yan Uganda.
To a fagen wasanni, Manchester United na wasa a gida tare da Leeds United a gasar Premier League. Dan wasan tsakiyar Man U Casemiro baya taka leda yau saboda an haramta masa buga wasanni uku bayan jan katin da aka bashi a wasansu da Crystal Palace. A halin da ake ciki, Leeds ta ci ƙwallo, Manchester United kuma na nema. To za ku sami dukan waɗannan labarai idan kuna so a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. To amma yanzu Aishatu Musa ke ta sai an ku daga nan London.